Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau da muna Lahadi ne 22 ga watan Jumada Ula na shekara ta 1446 bayan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, da ya zo daidai da 24 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Kuma kamar kowane lokaci, a yau muna tare da shi malami namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan kalla sai ya sallama da masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda malami tambaya ta farko yake cewa ya yi noma ne ya kashe kusan naira miliyan 5, amma kuma an samu asara a ƙarshe ruwa ya lalata gonar. To tambayarsa ita ce abin da ya samu yanzu ya kai aƙalla naira miliyan 3, kuma abin da aka samu ɗin ya kai lissafin zakka. Shi ne ke tambaya malam, shin akwai zakka a kai duba da asarar da ya yi?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A zakar amfanin kayan gona, kayan noma da aka yi, ta ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Da abin da aka noma bai kai wuski 5 ba, shine sa'i 300. Duk abin da bai kai sa'i 300 ba, Nabi ce babu sadaka, wato babu zakka a kansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fi ma saqati as-sama'u aw kana athariyan al-ushr wa fi ma suqiya bin nadhi nisfu al-ushri. Duk abin da aka duk noman da ruwan sama ya shayar da shi, ko a'a yana da jijiyar da yake shan ruwa, yake tsotso ruwa da ƙasa, wato ba a yi wata wahala wajen bashi ruwa ba, to wannan za a ba da ushiri, wato za a ba da 1 bisa 10 na abin da aka noma, na amfanin da aka samu. In kuma noman rani ne wanda aka shayar da shi da ruwa, aka yi masa bayi, ko kuma aka riƙa zuwa ana kawo ruwa a tanki ana bashi, ko aka je aka, wato dai aka zama akwai wata wahala da aka yi wajen shayar da shi ruwa, to wannan zai ba da nisful ushri, zai ba da 1 bisa 20 na abin da na amfanin da ya samu. Wadda ita ce dokar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule ta abin nan ta wato gwargwadon abin da ake fitarwa da zakka da abin da na amfanin gona da kuma abin da za a fitar. A kasancewar mutum ya kashe kuɗi wajen sayan iri misali, ya kashe kuɗi wajen sayan taki, ya kashe kuɗi wajen ba wa ma'aikatan da suka yi noma, wannan bisa ƙauli sahihi ba zai yi lissafi da wannan ba, wanda duk a kansa yake ba a cikin amfanin gonar yake ba. Dama in zai yi noma dole ya yi wani abu na aiki, dole akwai iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai iri da za a saka, kuma irin nan shi ma dukiya ce. Sannan kuma ba zai yiwu a ce kawai ka zo ka zuba iri ka tafi ka bar shi ba, dole za ka noma. In ko baka noma da kanka ba, za ka bayar a noma maka ka biya kuɗi. Duk an san da wannan. Wannan duk baya daga cikin, wannan duk yana kan shi manomi, baya daga cikin shi amfanin da za a samu, ba a ciki za a lissafa ba. Saboda haka dan ka kashe kuɗi a irin waɗannan abubuwan, wannan hidindimun, to ba za ka ce a cikin amfanin za ka fidda kuɗin ba. Sai dai in bashi ne, in ka ciyo bashi, kai wasu abubuwa da su wajen aika, ka sayo iri cikin bashi, ka sayo taki da bashi, to a nan an samu asar na wasu sahabbai kamar Abdullahi dan Umar.
Da Abdullahi dan Abbas suna cewa zaka cire bashin, in ka cire bashin abin da ya saura sai ka fidda zakkarsa. Wannan akan abin da ya shafi bashi. Amma in ba bashi ba ne da kuɗin ka kai, to wannan akan ka. Wannan ita ce magana mafi kyau mafi inganci daga cikin maganganun malamai. Akwai wanda suke ganin cewa duk zaka cire wahalhalun da ka sha sannan ka abin nan, sannan ka yi zakka da sauran. To amma wannan maganar tasu ba ta da ƙarfi. In ba haka ba to menene bambance in misali duk ka cire kuɗin wahalar da ka sha, meye bambance wanda ake bayarwa ushiri da wanda ake bayarwa nisful ushiri? Shi wancan an ce a ba da nisful ushiri saboda ba kai ka shayar ba nan kai ka shayar da shi da wahalar ka, aka ce ka ba da nisful ushiri. Wannan kuma da yake ruwan sama ne aka ce ka ba da ushiri. To in ya zanto wannan da ya zo da ruwan sama shi ma ka cire kuɗin da ka shayar ka sayi waye ka, to me bambancin da wancan? Shi ma nisful shi ma me zaka bayar da nisful ushiri din ne ko kuma? Saboda haka kaga kenan babu bambanci, tare da cewa annabi ya bambanta, ya ce wanda ka shayar da hannunka ka ba da nisful ushiri, wanda kuma ruwan sama ya shayar a ba da ushiri. Duk da cewa wanda ruwan sama ya shayar ɗin shi ma akwai iri a ciki, irin nan dukiya ce, ko daga cikin tsabar gidan ka iba dai dukiya ce ka je kai shukar, ballantana da yawa wanci zuwa ake a sayo. Haka nan shi ma yana buƙatar takin da za a sa masa, shi ma ba haka kawai zai yi abin nan, yana buƙatar a yi aiki, ko ka yi da jikinka ko ka sa a yi maka. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ce fi ma saqati sama'u kana athariyan, annabi ya ce al-ushru, wa fi ma suqiya bin nadhi ya ce nisful ushri. Kaga ya bambance tsakanin wannan da wannan. To in ka aka tafi aka ce duk an ciccire abin nan, to shi ma ya zama babu da bambanci da wancan kenan. Saboda haka magana mafi inganci wanda ita ce kuma qarar na Mujamma al-Fiqh al-Islami na Mu'tamar al-Alam al-Islami da suka yi a 2021, 2001, 2001, waɗanda suka fita da shi akan wannan ne cewa in abin da ya shafi bashi ne, mutum ya ciwo bashi to ya cire bashin, cire bashin dan shi bashi ba dukiyarsa ba ce. Saboda haka sai ya cire bashi, abin da ya saura in ya kai zakka sai ya bayar, in bai kai zakka ba shikenan a babu zakka a kansa.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, menene hukuncin sakin da aka yi masa wa'adi sai bayan kwanaki kaza zai tabbata?
Bisa maganar jumhur, mafi yawancin malamai banda malikiya, suna ga in aka yi wa saki wa'adi, wato aka yi masa ajali aka ce lokaci kaza, mutum ya ce matarsa bayan wata ɗaya na sake ki, ko na sake ki nan da bayan wata ɗaya, to in watan ne ya cika shikenan ta saku. A wannan ɗan tsakanin ba ta saku ba sai watan ya cika. Shine talaqul mu'allaq. Talaqul mu'allaq bi mudda ko kuma bi sifa. Misali ya ce idan yaro na ya dawo misali daga tafiya kin saku, ko idan abin nan akuyar mu ta haihu kin saku. Ya faɗi wani abu wanda da shi ne in duk sanda abin ya faru bai ƙayyade muddar ba, amma dai ya sa wani abu wanda in ya faru to ta saku, shikenan ta saku. A gurin malikiya ta saku nan take, ba sai an jira lokaci ba. Amma dai dan saki dai saki zai tabbata ko da kuwa mu'allak ne in lokacin tabbata sai yayi a gurin jamhur, ko ma tun kafin tabbatarsa a gurin abin, amma dan saki saki ne.
Sai shi ma dai game da sakin yake cewa menene hukuncin wanda ya mafarki yana furta sakin matarsa, maganar kuma ta fito fili har ita matar ta ji yana cewa ya sake ta, bayan ya farka ce shi bai sake ta ba?
Bata saku ba. Idan mutum yana abin cikin bacci, ba a an ɗauke alƙalami daga kan mai bacci har sai ya farka. Wa anin na'imi hatta yastayqiz. A lokacin ba a rubuta komai nashi na tasarrufinsa, ba a rubuta masa shi a matsayin ya yi daidai ko ya kuskure, saboda lokacin baya da iradar ta kansa, baya da iradar ta kansa. Hatta ta'lamu ma taquluna, shi wannan bai san ma me yake faɗa ba, shi yasa da ya farka ya ci shi bai faɗa ba. Saboda ko da ta ji yana faɗa ɗin, ta ji a kunnen ta san ko bacci yake, shike da wannan maganar ba ta da tasiri, wannan sakin baya da tasiri.
Wani yake cewa malam, shi tambayar sa ita ce yana da mai gida wanda yake mabiyin addinin Kirista ne, amma kuma ko da yaushe sai ya ce Ya gaya wa 'yan uwa musulmi a yi masa addu'a akan wata buƙata da yake da ita ta neman shugabanci. Shi ne ke tambaya malam, shin a iya yi masa addu'a idan ya nema?
Idan buƙata ce wacce take a shari'ance, ɗan adam babu wani abu dan musulmi ya ba wa wanda ba musulmi, misali a ce bai da lafiya, ya ce min addu'a Allah ya bani lafiya, ko ɗansa ya ɓace misali, yi min addu'a Allah ya dawo min da ɗana, ko wasu suna ƙoƙarin su cuce shi, yi min addu'a Allah ya raba ni da su lafiya, ko wani haƙƙinsa ya maƙale, ce ka yi min addu'a Allah ya sa haƙƙina ya fito, wanda duk ya halatta ka yi masa addu'a, ka ce Allah ya dawo maka da ɗanka, Allah ya baka lafiya. Allah Annabi yana tafiya ya je ya dubo Bayahude a gidansa baya da lafiya, kaga in ya zanto baya masa fatan waraka ma ba zai ma ji ba, wannan duk ba a hana ba, wataƙila ma ya zama sanadiyar musuluntarsa, ya ga cewa ya yi addu'a an karɓa kuma ya samu biyan buƙatarsa, sai ya ga sai ya yarda cewa addinin ka gaskiya ne. Saboda wannan ba laifi ba ne. Amma misali ya roƙe ka abin da a shari'ance bai kamata a ce kai ka yi masa hanyarsa ba, a shari'ance bai kamata a ce ka yi masa hanyarsa ba, ballantana ka roƙa masa Allah ya bashi, misali ya bashi wani ƙarfi, wata fawa, wani shugabanci. Kaga a nan in ku zai shugabanta, ai ba shi ya dace ka roƙa wa wannan shugabanci ba, ka roƙa ɗan uwanka musulmi, saboda ko ba komai musulmi ne zaka gaya masa Allah kuma za ka yi masa abin nan. Sannan ko ka ce ya ce ka roƙa masa Allah wata abin nan kwantenarsa ta giya an riƙe ta, Allah ya sa a sako masa kwantenarsa ta giya, ko wani gidan caca da ya buɗe Allah ya kawo ciniki. Kaga nan duka haramun ne, ba Kirista ba ko abin nan, ko da musulmi ne ya roƙe ka ka yi addu'a kan abin da yake ba daidai ba, to ba a ansa masa a nan. Ko yana son zai cuci wani, ce kai min addu'a Allah ya ɗora ni a kansa, amma shi ne mara gaskiya, to wannan baya halatta kai masa. Amma abin da yake mashru'i ya halatta, kuma har ma inda ka yana da taimakon da za ka yi masa ma akai, ka taimaka masa, ɗansa baya da lafiya yana buƙatar magani, ya ce ka roƙa min Allah ya sa in samu kuɗin magani, kana da kuɗin maganin ka ɗauka ka bashi, wannan duk babu komai. La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Kaga har sai Allah ya amfani da kalmar bir. Albir shine abin nan jima'ul khair, abin da ya tattaro alkhairi duka. Wato waɗanda ba kwa yaƙi da su, ba su kore ku da gidajen ku ba, Allah bai hana ku kyautata musu ba. Haka duk wani abu za ka yi na kyautata masa ba, Allah bai hana maka ba. Daga ciki kai masa kyakkyawan fata yayin da yake cikin wata damuwa, ka taya shi jaje, wannan duk babu komai a ciki. Amma abin da ya zanto a ƙa'ida ta musulunci kamata ya zanto musulmi ke da wannan, ba wanda ba musulmi, to ba za ka shige gaba ba, sai ba za ka yi masa addu'a ya shugabanci al'ummar ku ta musulmi, wannan ba daidai.
Da sai nake tambaya malam, menene hukuncin wanda ya yi amfani da ice ko kuma ciyawar makabarta?
In ya zanto dan kawai tana ciyawa makabarta ba haramta ba, ko yana ce yana a makabarta aka ga ba ya da wani amfani ana aka ɗebo shi aka yi amfani da shi, wannan babu komai.
Sai ke ce malam, wani sahabi ne ya ƙara as-salatu khairu minan nawm a kiran sallar asubahi?
Yana nufin salatu khairu minan nawm daman ta zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina jin a hadisin Abi Mahzura ko Abdullahi bin Zaid, zan yi tunawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a koya wa abin ya ce koya wa Bilal fa innahu anda minhu sautan, ya koya wa Bilal shi ya fi shi daɗin murya. Na jin hadisin Abdullahi ibn Asim ibn Zaid ibn Asim, ya yi mafarki ya ga kiran sallah, Annabi ya ce koyawa abin. Amma salatu khairu minan nawm tana daga cikin alfaz na kiran sallah da aka yi saɓani a kiran sallah farko ne ko a kiran sallah ta biyu.
Sai nake ce malam, shin akwai hadisin da ya hani ga mutum ya dafe hannunsa na hagu a cikin masallaci?
Ya dafe? Kamar ya dafe?
Ya dafe hannunsa ya
A masallaci ko ba a masallaci ba, abin da aka hana shine saka hannayensa biyu a baya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan jilsatul maghdubi alaihim, zama waɗanda aka yi fushi ne. Amma dan ya sa a gefe, ya sa hannunsa na dama a gefen abin na hagu a gefen hagu ko na dama a gefen dama, wannan ba a hana ba.
Wannan take cewa malam, an ɗauke ta aikin girka abinci, to adadin da suke bayarwa na ɗanyen abinci idan ta dafa yakan yi musu yawa har ta kai ga ana zubarwa.
Tace ita kuma a gida ba su da shi, sai take rage ɗanyen take tafiya da shi su dafa ita da iyayenta. Shi ne take tambayar malam ya hukuncin hakan da take yi.
A ka'ida duk abin da ba naka ba baya halatta ka ɗauka ka yi amfani da shi ba da izinin mai shi ba, ba da yardan mai shi ba. Ko da ko mai shi ɗin baya sarrafa shi yadda ya dace. A ce mutum ne yana da abinci amma yana almubazzaranci da abincin, baya halatta ka je ka saci abincin ka ce ai na gan shi yana almubazzaranci da abincin shi yasa na sace masa abincinsa. Satar ka tana da a matsayin laifi, shi ma almubazzarancin sa yana a matsayin laifi. Kasancewar ke ke rufa masa abinci suna kuma yin abin da bai dace ba, wannan ba shi ne zai halatta miki ɗiban abincinsu ba. Sai dai idan sun ci sun rage kika za su zubar, kika karɓa, wannan kinga daman can sun wadatu ga barinsa, ba su da buƙatarsa. Ko ki gaya musu cewa za ki riƙa ɗiba kina amfani da shi, in sun yarje maka shi kenan. Kina iya tafiya da sauran abin da suka ci suka rage za su zubar, ki karɓa ke ki tafi ki ci da iyalanki, wannan babu komai tunda in kika bar shi zubarwa suke yi ba amfani suke da shi ba. Amma ki ɗau ɗanyen, ki rage daga cikin ɗanyen ki je ki dafa wa ƴan uwanki tun kafin ma ba su abin nan ba, ba su gama buƙatar su ba, to wannan baya halatta. In kika yi haka kin kwashi abin da ba naki ba.
Wannan take cewa malam tambayar ta ita ce mijinta ne ya sake ta bayan ta haihu da sati ɗaya kuma ba ta yin al'ada ita sai ta yaye. Sai take tambayar malam shin ya iddarta za ta kasance, kuma shin tana da damar fita aikinta ko gidan rasuwa ba tare da ta nemi izinin sa ba?
A ƙa'ida abin nan kalar mata wajen idda iri uku ne. Sawa'un idda ce ta saki ko kuma idda ce ta rasuwa, an sake ta ne ko kuma mijinta rasuwa ya yi. Idan mace mai jini ce tana yin al'ada, in mai jini ce tana yin al'ada to za ta yi idda ne da al'adarta. An ce tana yin al'ada, ma'anar al'adarta tana zuwa mata kamar yadda take zuwa kowace ƴa mace in lokacin yin ta yayi. Ba wai ta daina al'ada ba ko saboda tsufa ko saboda rashin lafiya, ba kuma wai bata fara al'ada ba saboda ƙanƙanta, a'a tana yin al'ada. Tana yi wa al'adarta ta zanto ba daidai da ta kowa ba, ko sai bayan wata 2 ta yi al'ada sau ɗaya, amma dai tana yi. To wannan tana cikin waɗanda za su yi idda da quru, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Tana cikin waɗanda za su yi da al'adar nan sannan ta fita daga idda. Ko da kuwa tana shayarwa, shayarwar da take ta hana al'adar ta ta zo, wannan ba zai sa a fitar da ita daga cikin wannan rukunin ba. Tana nan cikin waɗannan rukunin ta ba ta daina al'ada ba ne kwata-kwata, ba kuma ta cuta ce ta same ta ta dakata daga yin al'ada ba. Saboda haka sai ta jira har al'adar ta dawo sai ta yi idda da ita. In kuma tana gaggawa, kamar yadda ake shan wasu ƙwayoyi da za su sa al'ada ta dakata daga zuwa da zuwa, haka nan akwai ƙwayoyin da suke sa al'ada ta dawo. Tana iya zuwa ta shawarci likitoci waɗanda suka san fannin, su kuma su ba ta shawarar abin da za ta yi. Amma dai da jini za ta yi al'ada. Sai wacce wato take da ciki, wacce take da ciki ita za ta yi al'ada ne da abin da ta wato da haihuwarta ne. In yau ciki ya sami ta rasu, mijinta ya rasu, to za ta jira har ta haihu. Za ta yi wannan watanni 9 lokacin haihuwar ta yi ta haihu sannan ta fita daga wannan idda. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Idan wacce ba ta al'ada ce saboda tsufa, ta tsufa al'ada ta yanke ta daina zuwa, ko kuma saboda wata rashin lafiya da ta kamu da ita gaba ɗaya ta daina ganin al'ada a rayuwarta, ko saboda ƙanƙanta bata ma fara ba, waɗannan su ne aka ce za su yi da watanni 3. Saboda haka su ne waɗannan wanda aka ce za su yi da fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, ta iddarsu shine watanni 3. Saboda haka wannan su ne kashe-kashe. Matar da take ta kaba ita kuma za ta zauna arba'ata ashhurin wa ashara, amma ita ma idan tana da ciki in ta haihu to ba sai ta yi wata 4 da kwana 10 ba. Matar da mijinta ya mutu sai ya zanto ta haihu bayan mutuwarsa da kwana 2, kwana 3, sati 1, wata 1, shikenan ta fita daga takaba. Amma in saki ne shi ma ta fita daga iddar saki. Amma in ba wannan ba, ita mai takaba za ta zauna arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwana 10. Sannan matar da aka sake ta, aka sake ta saki ɗaya ko saki 2, wannan duka saki ne raje.
Yana da dama ya dawo da ita har a wannan lokacin da take zaune tana idda bata gama ba, tana nan a matarsa. Shi kuma sunansa mijinta, ita kuma sunanta matarsa. Saboda haka duk abin da ya wajaba miji yau matarsa da ciyarwa da shayarwa da kulawa zai mata. Ba zai ce tunda ya sake ta ba, ba za ta ci abincin gidan shi ba, ta sha ruwan gidan shi ba, ba zai ɗauki ɗawainiyarta ba. Dole ɗawainiyarta tana kansa. Sannan ita ma abin da yake kanta ne masa biyayya yana kanta, yana nan kanta don matarsa ce. Shi yasa Allah ya kirawo waɗanda suka saki matansu da bu'ula, da cewa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Aka kira su da mazajensu na aure. Saboda me? Saboda wannan sakin na ɗaya da na biyu igiyarsa ba za ta datse, igiyar auren ba za ta datse ba har sai sun gama idda. Don haka in haka ne, ya gaba ki tashi ki fita ba tare da izininsa ba. Kamar yadda shi ma bai isa ya hana ki ci da sha ba, zai hana ki ci abincin gidansa ba, ki sha ruwan gidansa, kwanta inuwar gidansa. In ba ki da lafiya ma ya nemo miki magani. To haka nan ke ma ba za ki fita ba sai kin gaya masa za ki fita, za ki je gu kaza. In ma'aikaciya ce ya san cewa gurin aikin ka tafi, in wata larura ce ta da ke sani, amma dai ba za ki yi ba ba tare da izininsa ba.
Don take tambaya cewa menene hukuncin matar da take fushi da mijinta har ta kai ba ta yi masa magana?
A shi fushi, kai fushi ka daina mutum magana kwata-kwata ba daidai ba ne, ko da ba mijinki ba ne, ko ta ƙawarki ce, ko ta ‘yar uwarki ce, ki fushi ki daina mata magana ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana gafartawa duk wani musulmi ranar Alhamis lokacin da ake ɗaukaka azumin masu azumi, hakan ake gafarta duk wani abin da sai ga wanda tsakaninsa da ɗan uwansa ba sa shiri, wato ba sa magana, ba sa jituwa. Annabi yana cewa kada ɗayan ku ya ƙaurace ɗan uwansa sama da kwana 3, baya kula shi, baya masa sallama, baya komai na ɗansa sallamarsa. Ya ce wanda ya fi su alkhairi shine wanda ya dawo ya fara wa ɗan uwansa sallama, shi ya fi alkhairi a cikin su biyu. Saboda haka duk fushin da mutum zai yi wa ɗan uwansa ba a yarda ya fushi da shi sama da kwana 3, a ce ya gan shi ya kau da kai, shi ma ya gan shi ya kau da kai. Duk wannan ɓacin ran ya yi shi a kwana 3 ya ƙare. Amma daga lokacin kuma duk sanda suka gamu ya yi masa sallama ya ansa, ko shi ya gan shi bai gan shi bai masa sallama. Haka shine ƙa'ida ta musulunci. To ballantana kuma ta da miji, miji yana matsayin shugaba a wajenta, kuma wataƙila da 'ya'yansu shine uban 'ya'yanta da suka yi aure na soyayya, suka ba wa kansu, suka yi wa kansu alkawari. Kamata ta yi, ba a ce wai kar ta yi fushi ba, wannan fushi ɗabi'a ce ta ɗan adam, tana iya ta yi fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi fushi da matansa in sun masa ba daidai ba. Amma ba daidai ba ne in ta yi fushin waɗanda ya zanto ba ta ansa sallamarsa, ba ta yi masa magana, ko shi ma ya fushi da ita ya daina mata magana kwata-kwata, ya daina an sallamar ta, wannan ba daidai ba ne. Kuma sannan haƙƙin miji yana da girma sosai da gaske. A ce mutumin da matar da mijinta ya kwana da baƙin cikinta yana fushi saboda ta yi masa ba daidai ba, mala'iku su kwana suna la'antar ta. Kin ga ashe akwai hatsari sosai a cikin irin wannan. Ba laifi ki nuna masa kin yi fushi kan wani abu da bai ba daidai ba. Wannan ɗabi'a ce ta mutum, ba za ka iya hana shi ba. Annabawa suka yi fushi, su ne kuma suka fi kowane halitta ta ɗan adam kamala da cika da kyawawan ɗabi'u, amma sukan yi fushi in ta kama su yi fushi. To ballantana kuma wani wanda bai kai su a matsayi da daraja ba. Saboda haka wannan ɗabi'a ta fushi ɗabi'a ce ta mutuntaka. Idan kin yi fushi to kada fushin ya haifar da wani abin da shi kuma zai ƙetare shari'a ko su shiga haƙƙinsa. Don haka yana da kyau in ya ɓata miki gaya masa, kuma ki dawo ki ci gaba da mai sallama ko in ya miki ansa.
Wani ke cewa malam, waɗanne mutane ne za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, kuma mutum zai iya roƙon Allah ya sanya ya kasance daga cikinsu?
Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cikin sahihai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce akwai mutum 70,000 daga cikin al'ummar sa wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iqabi ba, ba tare da hisabi ba. Ba wanda zai tsaya, ba inda za a yi masa uquba ko a yi masa hisabi, kawai za a ce su shige shiga aljanna.
A lokacin Okasha ibn Muhsin ya tashi ce, ya Rasulullah, ka roki Allah ya sa ni cikin su. Annabi ce kana cikin su. Wani ma ya tashi nan take ce, ya Rasulullah, ni ma ka roki Allah in zama ina cikin su. Annabi ce sabaqaka biha Okasha, Okasha ya riga ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai buɗe ƙofar ba da kowa kuma zai tashi ce shi ma shi ma. Na lokacin da ya ce kai ma, to wani ma zai tashi, ba wanda zai yi. Shikenan kuma wannan ma ya tashi, wasu ma daga wani gari su ta je labari, ai ga wani abu Annabi yana cewa kana ciki, kuma ita har abin ya zama masa kuma ba daidai ba. To a shahid Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan mutane, shine sahabbai suka yi ta kai kawo akan suwaye, suwane ne. Wasu su ce su ne waɗanda aka haife su a musulunci, ba su taɓa yin shirka ba, ba su taɓa yin wani abu na bautar wani Allah ba, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Annabi ya zo ya same su ya ce su ne alladhina la yastarquna wa la yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne wanda ba sa neman a yi musu tofi don ba su da lafiya, wa la yaktawuna, ba sa yin lalas don ba su da lafiya ko sakiya, sannan kuma wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kadai suke dogaro. Annabi ba da wannan sifar, don haka duk wanda ya cika wannan sifar to yana daga cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ba ya hana neman magani ba ne, shine ya ce ta dawo ibadallah, inna Allah lam yanzil da'an illa anzala lahu dawa'an alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Sai bayan Allah ku nemi magani. Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar mata da magani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. To haka shi ya ce ku nemi magani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana yin magani ba, kuma magani ka ba kan lafiya ka sha magani, wannan baya kore tawakkali. Amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci istirqa. Al-istirqa shine ka ce a zo a yi maka tofi, a yi maka ruƙuya, ka nema. In an yi maka ba tare da ka nema ba, wannan babu komai. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa ruƙuya amma ba shi nema ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha lokacin da yake rashin lafiya tana masa ruƙuya, amma ba shi ya ce ta yi masa ba. Saboda kaga baya da cikin da suka nema. Shi kuma hadisin ya ce allazi la yastarqun, akwai riwayar la yarqun, amma riwayar bata inganta ba, duk da tana cikin Sahih Muslim, lafazin la yarquna din ba sa yi wa wani tofi. Annabi ya yi wa mutane da yawa tofi, kuma wanda ya yi tofi taimakawa yi, ba shi ya nemi taimakon wani ba. Don haka amfanar da wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai faɗi ruƙuya yake cewa man istata, an tambaye shi game da ruƙuya, ya ce man istata an yanfa akahu falyaf'al, wanda duk zai iya amfanar da ɗan uwansa to yayi. Haka wanda yayi tofi amfanarwa yayi, ba shi ya amfana ba. Saboda haka la yarquna wannan bata inganta, amma la yastarquna ba sa neman a yi musu, saboda tsananin tawakkalin su ba sa cewa wane ya zo ya musu, sai dai su yi wa kansu, su roƙi Allah da kansu, ba sa neman wani ya shigo ya musu da kansa. Sannan la yaktawun ba sa alkai. Alkai duk da yana daga cikin hanyar da Laraba suka saba yin magani da ita, sakiya ko lalas, to amma shari'a ba ta kwaɗaitarwa a kanta, saboda ta kai matuƙa wajen abin nan ciwo da zafi da raɗaɗi a sa abu a wuta sannan a zo a sa shi cikin rauni. Saboda haka a hadisi annabi shi ta akhiru dawa'il kai, ƙarshen magani an buga an buga an rasa, to shine za a yi kai, amma ba farko ba. To shi yasa ya zanto cikin abubuwan da su waɗannan mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba ma sa yin shi gaba. To wannan su ne sifar da mutum aka ambata, kuma Allah subhanahu wataala ya ga dama zai. Malamai suna cewa ba iyakar su kenan ba, akwai wasu da suka zo a hadisai daban-daban waɗanda ke za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba.
To shi wani tambaya yake malam, shin shan sigari yana karya alwala?
Shan sigari haramun ce a musulunci, shan ta da sayar da ita ko kasuwanci a cikin ta wannan haramun ne, saboda a dalilai da dama da suka tabbata akan haramcinta, da cikin abin da take kunshe da shi na cutarwa da kowa da kowa ya yarda akwai wannan, har masu yin ta su sayar, dole ma ya zama an wajabta musu, ƙasashen duniya sun wajabta musu rubuta cikin kwalin tana cutarwa, tana sanya cuta iri-iri, manya-manyan cututtuka, cutar huhu, cutar ƙoda, cutar hanta, cutar kensa, abubuwa da dama da take sabbabawa. Ko da cuta ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka take haifarwa, Ya isa ta zanto haramun ce. Yana cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Mutum ya ɗau taba yana sha, ya san cewa za ta kashe shi kuma ya ci gaba da sha, wannan baya halatta. Sannan almubazzaranci da dukiya, ita ba wani ɗanɗano ba, ita ba zaƙi ba, ba garɗi ba, ba ƙoshi ake a cika ma an ci abinci ba. La ma tara da kyau mutum ciki. Haka Allah yana cewa wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shaytan wa kana ash-shaytan li rabbih kafura. Innahu la yuhibbul musrifin, la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya san almubazzaranci, baya san masu yin sa. To da abin da Allah baya san sa, baya san masu yin sa, haramun ne musulmi ya aikata shi. Sannan da abubuwa da dama waɗanda in ka dube su za su sun isa su haramta taba, cutar da wani. Lokacin da ka zo kana shan taba cikin mutane, duk wanda baya shan taba na cutar da shi kake. Abin da yake halal aka ce in ka ci tafarnuwa ko ka ci albasa ka zo masallaci, kaga ibada za ka zo ka yi ta ɗan takaitaccen lokaci, abin da ka ci halal ne. Amma saboda za ka cutar da masallata aka ce kar ka shigo ma masallaci, ka tsaya ka yi sallar kai kaɗai. To ina ga wanda zai riƙa shan abin da Allah ba halatta masa ba, kuma wannan abin yana kaiwa ga wani yana cutar da shi, babu shakka wannan abu haramun ne. To amma duk da haka ba a ce in ka sha taba alwala ka ta kare ba. Baya da alaƙa da karyewar alwala. Da mutum ya yi alwala ya zuƙi taba, wannan ba shi zai karya masa alwala ba. Ko da giya aka ba shi ya ɗanɗana, matuƙar hankalinsa bai fita ba, to wannan ba zai karya masa alwala ba. In ya fita daga hankalinsa ne, to wannan shine alwalarsa ta karye. Amma in ba haka ba, da zai tsirɓa haka kuma girgije ya gyagije, wannan alwalarsa tana nan ba ta karye ba.
Sai nake cewa malam, shi yaron shago ne a baya amma yanzu ya mallaki nasa shagon. To lokacin da suke tare da mai gidansa ya taɓa ɗaukar ₦5,000 ya ba da gudunmawar bikin wani abokinsa da mai shagon bai sani ba. Ya ce to yana son ya mayar masa da kuɗin amma kuma yana tsoro. To yanzu matarsa ta haihu, shin zai iya ba shi wannan kuɗin a matsayin gudunmawa?
A'a, in ka bashi zai ɗauka gudunmawa ka bashi, ba zai ɗauka kuɗinsa ne ka mayar masa ba. Yadda ka ɗauka a ɓoye sai ka je ka mayar masa shi a ɓoye, amma ba wai ka ce ga gudunmawa ba kana nufin ka bashi, ka dawo masa da kuɗinsa. Ka bashi gudunmawa, ya karɓi gudunmawa, gudunmawa ce wannan. Kuɗinsa yana nan a zimmarka, a wuyanka, sai sanda ka ɗauka ka bashi. Kana iya rubutawa ka je ka sa a cikin envelope ka rubuta wani bawan Allah ya taɓa cutar da kai na 5,000, amma gashi ya ji tsoron Allah ya dawo maka da shi. Ba za ka iya fuskantar sa ido da ido ba, sai ka je ka ɗan rubuta, sai ka ɗan samu inda ka san ko cikin motarsa kan sai ɗan ka zai yadda inda zai gani ya ɗauka. In har Allah ya sa ya ɗauka shi kenan, kana tabbacin ya ɗauka, dan shi ma in ka yar wani ya ɗauka kana nan dai baka biya shi ba, sai ka yi yadda zai ɗauka ne ka fahimci cewa ya ɗauka ɗin. Da dai kai ka san dabarar da kai lokacin da ka ɗauki kuɗinsa ba bai sani ba, to haka nan kai za ka san dabarar da za ka yi kuma ka mayar masa da kuɗinsa, amma ba ka je ka ce ga 5,000 na taimaka maka ba kana nufin ka biya shi kuɗinsa da ka kwasa nasu, ba haka ba ne.
Zai ke cewa malam, shin akwai hadisin da ya magana kan cewar idan wanda shugaba ke mulkarsa ya kwana da yunwa alhakin yana kan wannan shugaban?
Ba hadisi da ya faɗi haka. Kuma wannan abin ai ba zai yiwu a ce dan kana shugabancin mutane ba wasu ba su kwana da yunwa ba. Ya danganta da samu da rashi da kuma sakacinka kai da rashin sakacinka. Ko a zamanin Annabi sahabbai suna kwana da yunwa. Akwai da shi kansa ma zai fito yunwa ce ta fito da shi, sai ya haɗu da sahabbansa, sai an je gidan wani sahabi ya ba su abin. Abu Huraira kun san ya ce yana kwana ala shib'i batnihi, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ci, an kawo wani abu na kyauta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar nono ko wani abinci. Annabi ya ce a ba wa sahabbai, Abu Huraira na ciki a bashi, in ba a samu ba ya kwana da yunwa. Aka ce to ya aka yi Annabi ya bar Abu Huraira ya kwana da yunwa? Saboda yanayin haka yake a lokacin, dole dole wani ya samu wani ya rasa. Sai daga baya ne Allah ya samar da wadata a cikin musulmi, aka samu abubuwa suka yi kyau. Abin da ake magana shine lokacin da shugaba zai zanto ya yi watsi da talakawansa, ya san wani yanayi da suke ciki kuma yana da hanyar da zai tallafa musu wajen fitar da su daga wannan ƙangin, amma ya ƙi. Ƙila ya zama shine sanadiyyar ma jefa su cikin wannan hali da suke ciki.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya shugabanci al'ummata, ya Allah, wanda duk ya shugabanci al'ummata sannan ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Sannan duk wanda ya shugabanci al'ummata sannan ya tsananta musu, ka Allah ka tsananta masa. Kaga ashe shugaba zai zama mai tausayi ne ga al'umma, to shi ya ma cancanci tausayin Ubangiji. Ko da a ce za a samu wani abubuwa na gazawa ko na damuwa a cikin al'ummar, amma ba shi ne sanadiyar abin ba, wannan Allah ba zai kama shi da abin da ya fi ƙarfinsa ba. An yi yunwa a zamanin Sayyidina Umar, Amul Ramada, wanda sai da ta kai ana tono ƙasusuwa daga ƙasa, ana ƙasusuwan dabbobi haka da suka mutu, ana dakawa, ana samu ana ci dan a rayu. Har ta kai ma saboda tsananin yunwa Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya kama ya saci abinci ma kada a yanke masa hannu, saboda lokacin duk wanda ka gan shi da abinci nema yake yi ido rufe. To kaga babu lokacin da adalci ya fito ƙarara in ka cire zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama kamar lokacin Sayyidina Umar. Adalci ya bazu, amma an samu yunwa a daidai wannan lokacin, ba kuma wanda ya taɓa ɗora wa Sayyidina Umar alhakin yunwar da aka samu, saboda ganin yadda yake tashi tsaye wajen ya ga cewa ya yi adalci a cikin mulkinsa, kowa ya samu haƙƙinsa bakin gwargwado, bai danne kowa haƙƙinsa ba. Ya haƙura shi ya ji yunwa amma talakawansa su ƙoshi, ya haƙura da ‘ya'yansa su ya ba su ya ba wa ‘ya'yan wasu. Wai abin da ma ‘ya'yansa za su yi wani abin ma a shari'ance ba haramun ba ne, amma gudun kada a wasu su yi amfani da wannan su azarta ‘ya'yansu, Sayyidina Umar yakan ƙwace. Saboda haka kaga ya tabbatar da adalci. Idan an samu kuma wato fari zamanin safarin nan har ya kai ga samuwar yunwa, wannan kuma baya nuna laifinsa ne ko a ɗora masa alhakin wannan. Amma in shugaba shi da kansa shine ya wahalar da mutanensa, ya sa musu harazuzzuka da suka kasa biya, ya rusa musu kasuwancinsu, ya sa su cikin wani abin da to wannan kuma Allah zai masa hisabi gwargwadon wannan yanayi da suka shiga saboda shi. Shine abin da ake magana akai. Amma ba wai hadisi ne ce in kana shugabantar mutum ba wani ya kwana da yunwa sai an maka hisabi. In haka ne ba wanda shugaban da ba ya hisabi.
Wasu ne ke tambaya ke cewa malam, shin mutum zai iya yin bakance akan cewa duk lokacin da ya yi wa Allah wani laifi zai aikata wani abu na alkhairi kuma?
Shi bakance in ba wato da'a ce kawai za ka yi Allah cewa Allah na yi maka bakancen zan yi kaza, amma in bakance ne na ce zan yi maka kaza kai kuma ka yi min kaza, to wannan shine aka ce maka ruhi. Amma ka yi bakance na za ka yi da'a, nan wani abu ne mai kyau ma, kuma in kai dole ka cika shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Wanda duk yayi bakance zai bi Allah to ya bi shi, wanda kuma yayi bakance zai saba wa Allah to kada ya saba masa. Saboda haka idan mutum ya ce ya guje ya daina kaza, misali mutum yana shan taba yana so bari, yayi ya ce kai na yi alkawarin duk sanda na sha taba sai na yi sadaka da naira 5,000 misali. To ya lazumce shi duk sanda ya sha taban sai ya yi sadaka da naira 5,000 ɗin, saboda shi ya yi wannan bakancen, kuma bakance ne ba na aikata saɓo ba, bakance ne na abin, amma ba wai ya riƙa shan taba ba dan ya ba da 5,000 ɗin. Tabar tana buƙatar ta, to tunda dai 5,000 na ce bari in sha. A wannan kuma ya nuna ba tuban tashi da tun asali ba ta gaskiya ba ce.
Sai ne ke cewa malam yana buƙatar ƙarin bayani game da hadisin da ke cewa man adraka wal adana fil masjidi thumma kharaja lam yakhruj li hajatin wa huwa la yuridu ar-raj'a huwa munafiq.
Hadisi ne ingantacce yana cikin Sunan Ibn Majah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda aka yi kiran sallah yana cikin masallaci kawai ya tashi ya fita ya tafiyarsa, bai tsaya yi sallah da sauran musulmi ba, ba kuma buƙata ce ta fitar da shi ba, ba wai ko ya ji cikinsa ya juya ce bari ya tafi ya kama ruwa ba, ko a'a ya tuna wani abu wanda barinsa har ya gama sallah zai jefa cikin wata matsala babba. Wannan in haka ne babu laifi. Amma haka kawai dan saboda bai ɗauki sallar jam'in wani abu ba, ana kiran sallah yana jin kiran sallah yana masallaci ko ya tashi, to munafiki ne.
Ma'ana yayi aiki irin na munafikai. Nifaq a nan ana nufin nifaqul amali, yayi aiki irin na munafikai. Munafikai su ne sallah suke wasa da ita, su ne suke jin nauyinta, suke kasala wajen yinta. Wala yatuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Sallah da sanda za su zo suna zuwa cikin kasala, ma'ana ba da san ransu ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asqalu salati ala al-munafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr. Sallar da tafi kowace nauyi kan munafikai ita ce sallar asuba da sallar isha'i da sallar asuba. Almuhim, munafikai su ne wanda sallah take musu nauyi. To kai ma ka ji kiran sallah kuma ka tashi kai tafiya, ka kaga kayi wani abu irin na da wata ɗabi'a irin ta munafikai. Shine ma'anar shi munafiki ne, ma'ana munafiki nifaqan amaliyan ba i'tiqadiyan ba. Shine shi munafiki ne, munafici na aqida wannan kafirci ne. Duk mutumin da munaficinsa na aqida ne, yana zuriya shi musulmi ne amma a zuciyarsa ya san ƙarya yake yi, wannan kafiri ne. Wutarsa da munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna can can a wuta, a cikin wutar jahannama. To wannan munafici na aqida. Amma shi munafiki nifaq amali shine munaficin da aiki ne, abu ne zaka yi irin abin da aka sani sifa ce ta munafikai.
To suna shi kuma yake cewa malam shi ne yake zaune a cikin masallaci, to sai aka kira wayarsa ko kuma wata larura ta sa ya fita daga masallacin kusan sau biyu ko sau uku. To malam, duk dawo da zai yi cikin masallaci sai ya yi tahiyatul masjid kafin ya zauna?
Ba dole ba ne, amma in yayi din yayi abu mai kyau kuma ladansa ne ya ƙaru. Duk sanda ka fita ka shigo kai raka'a biyu ka zauna, kaga ladanka ya ƙaru. Ka tsaya gaban Ubangijinka, ka yi karatun Qur'ani, ka yi zikiri, ka yi tasbihi, ka yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kaga wannan lada ka ƙara samu akan abin nan. Amma dan mutum bai yi ba, ba komai.
Wanda take cewa malam tana tambaya ne kan hawa abin hawa da mace wuri ɗaya kamar mota ta haya, domin ta ce a kudancin Najeriya jihohin Yarabawa motocinsu da mata da maza su duka suke haɗa wuri guda. Ma'ana duka cakuɗawa ake, duk wanda suka samu wato ɗauka suke yi, mace ko namiji. Shi ne take tambayar malam, su a can babu ruwansu, take tambayar meye hukuncin haka ita a matsayin ta.
A ƙa'ida kamata ya zanto mata suna zaman zaune guri guda, ko da a mota ɗaya ake. Misali, seat ɗin baya a sa mata, seat ɗin gaba a sa maza. In ya zanto namiji ya zo seat ɗin gaba ya cika, a haƙura sai an samu mace a sa. Wannan shine ƙa'idar yadda ya kama, ko da ba a raba motocin ba, ko da ba a raba abin hawa ba, ya zama gurin zaman su daban, saboda za a zauna a jiki na jiki, ba zama ba ne na irin jirgi da watakila kana zaune a seat ɗinka, tana zaune a seat ɗinta, ba lalle ne ta taɓa ta ko taɓa ka ba. Amma shi wannan zama ne da za ku gogi juna, ku matsu da juna, ku wani ma cinyarsa akan cinyarta, kaga wannan baya halatta a ce an samu tsakanin musulmi da wata wanda take ba ko wata musulma da wani wanda yake ba muharraminta ba, ba kuma mijinta ba, ajnabinta. Wannan shine ƙa'ida, kuma haka ya dace, kuma haka ya wajaba duk shugabanni na musulmi su yi a garuruwansu a dangane da motocin haya, ya zama akwai sa ido akan wannan. Aiki ne na 'yan hisba, ko ina su sa ido akan wannan, kar su bari ana cakuɗa maza da mata a cikin motocin haya. Dan duk wani abu na saɓon Allah da zai ta faruwa a cikin ƙasa ko a cikin gari, kuma a ƙi ɗaukar matakin dakatar da shi ko rage shi, to babu shakka in azabar Allah ta zo ko wani ibtila'i ya zo, to zai shafi kowa. Wasu abubuwan da yanzu muke ta fama muke ta kokawa a salilin su, ai duk yana daga cikin asar na laifuffukan mu da muke ta yi da saɓon Allah da muke yi, kuma ba tare da ana tsawatarwa ba. In ana tsawatarwa to shikenan, kaga an samu abin da Allah yake so. Ko da wasu za su je su yi tsawatarwa, ba wai tana nuna cewa ba za a yi ba, wasu za su yi, amma dai alal aƙalla in an gansu za a taka musu birki. Idan mace tana wurin da kusan ɗabi'ar ta zama haka take, kuma ta zanto ta takuru, fitar ta ba wai fita ce ta sa kai ba, za ta je ko wata ziyara ko wata gaisuwa ko wani abu da bai zama dole ba, to ta haƙura da shiga irin wannan motocin, ta haƙura ma da fita ɗin, sai in ya zama fita ce ta larura ba yadda ta iya, kuma babu wanda zai kai ta, kuma babu samu abin da ba, to sai ta yi iya bakin ƙoƙarinta dai da za ta ga cewa ta tsare mutuncinta.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako.
Sai kuma za ku iya ci gaba da aiko da saƙonnin tambayoyi ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07060441455 da kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.